Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Dukkan namiji saurayi da kake ta neman sirri na mallakar budurwa, to albishirinka, ga sirrin mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma ita budurwar taka tana nuna ma ba ta son ka, tana nuna maka ba ta damu da kai ba. Tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya, kai kuma kana son ta. To in har kana so budurwar nan taka ta so ka, in har kana so ta ƙaunace ka, in har kana so hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka, to ka yi amfani da wannan sirri na mallaka. Za ka mallake budurwar taka, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan sirrin mallakar budurwa ne mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana, kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to in sha Allah zai iya tuntuɓar malama kan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allah duk wanda ya tuntuɓi malama kan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka da Allah kana son budurwar nan taka, aurenta za ka yi, amma kuma ita budurwar taka tana nuna ma ba ta son ka, tana nuna maka ba ta damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka kira ta a waya ma sai ta ƙi ɗaga kiranka, ko idan ka yi mata magana ta WhatsApp ma ta ƙi sauraron ka, ko idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. Kai kuma ka rasa yanda za ka yi kuma kana son ta. In dai har kana so ta so ka, in har kana so ta ƙaunace ka, in har kana so hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka, to ka yi amfani da wannan sirri na mallaka. Za ka mallake budurwar taka, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan sirrin mallakar budurwa ne mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Sai dai in saurayi ba ka yi shi yadda muka faɗa ma ba, ko kuma wani saurayin ma za ka samu yana soyayya da budurwarsa, wani wanda ya fi ka kuɗi idan ya zo ya nuna mata yana son ta, ta karkata kansa. To in dai har kana so kai ɗin ta dawo gunka ta rabu da wancan, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar. Domin wannan sirrin mallakar budurwa ne mujarrabi mai ƙarfin gaske. Sai dai in saurayi ba ka yi wannan sirrin akan budurwarka ba, amma in dai ka yi wannan sirrin akan budurwarka, to budurwar nan taka fa za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka. Za ta ji ba wani wanda take so bayan ka in sha Allahu ta'ala. Shi wannan sirrin mallakar yadda ake amfani da shi shine idan namiji saurayi kana so za ka yi domin ka ga ka mallake budurwarka, to da farko dai za ka samo farar takarda, za ka samo tawada, za kuma ka samo itace na lalle ɗanye. Kamar yadda ka ga an yi wannan rubutun, to kai ma haka za ka yi a cikin farar takarda. Kamar yadda ka ga an yi nan haka za ka yi a cikin farar takarda. To idan ka rubuta za ka ga an buɗe abubuwa guda shida. To za ka saka sunanka a sama sai ka sa sunan budurwar taka a ƙasa. Za ka sa sunanka a sama sai ka sa sunan budurwar taka a ƙasa. To bayan ka saka sai ka naɗe wannan takardar ta zama laya. Idan ka naɗe ta ta zama layan nan, to za ka ajiye ta. To shi wannan sirrin ana yin sa ne dukkan bayan sallan farilla.
Yauwa, tun daga kan da asuba za a yi, da azahar za a yi, da la'asar za a yi, da magariba za a yi, da isha za a yi. Yauwa, duk bayan sallan farilla. Yauwa, to dama ka yi layar ka ajiye. Da kuma a masallaci mutum zai yi. Yauwa, idan an idar da sallar asubahi, to sai ka ɗauko wannan bayan an idar da sallar asubahi an yi sallama, to za ka yi istigfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To sai ka ɗauko wannan layar sai ka ɗaura ta a saman carbinka. Idan ka ɗaura ta a saman carbin nan naka, sai ka ɗaga hannayenka sama sai ka faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan ka faɗa sai ka ƙudurce niyya sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin Maliki Yawmiddin da niyyar Allah budurwata wance", sai ka faɗi sunan budurwata ga da niyyar Allah ya mallaka maka ita. Allah ya juyo da hankalinta kanka, Allah ya jawo ra'ayinta zuwa gare ka, Allah ya karkato da hankalinta kanka, Allah ya jefa sonka da ƙaunarka cikin zuciyarta, Allah ya lulluɓe zuciyar da da sonka da ƙaunarka. To duk bayan sallan farillan za ka yi wuridin Maliki Yawmiddin 900. Yauwa, dukkan bayan sallan farilla ake yin sa 900 kuma tsawon kwana 9. 900 tsawon kwana 9. A rana ta 10 za ka samo fararen kaji mata manya guda uku, sai ka zo sai ka yanka sai ka yi sadaka. To in har ka yi wannan sirrin za ka ga yadda budurwarka za ta riƙa nuna maka soyayya da ƙauna. Za ka ga yadda za ta riƙa son ka, za ka ga yadda za ta riƙa ƙaunarka, za ka sha mamaki yadda za ta riƙa nuna ma so da ƙauna in sha Allahu ta'ala.